To masu kallonmu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shiri ne wanda ke kawo muku tattaunawa tare da ƙwararru masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana kan harkokin tsaro da tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Hakanan kuma shirin kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa wanda muke gayyato wa masana kan tattalin arziki da tsaro domin tattaunawa da su a cikin shirin. Yau ma kamar kullum sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a yau shirin ya yi babban samu domin kuwa ya samu bakoncin, duk da ma ba bako bane a dukkanin shirye-shiryenmu a wannan gida, wannan kafa ta talabijin ta wato Kaftan TV Hausa, wato Honorable Malam Garba Umar, wadda yake ɗan siyasa ne kuma masani akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kuma ɗan takarar gwamna a jihar Yobe a zaɓukan shekarar 2023. A yau za mu tattauna wato muhimman batutuwa wadda suka shafi wato tattalin arziki da kuma shekara 2 na ita wannan gwamnati ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, tare da wato batun maganar masana'antu da suke ta durƙushewa a Najeriya da kuma sha'anin tsaro idan lokaci ya samu. Kafin mu tsunduma cikin shirin mu je ga bako mu, bari mu je mu lumfasa alabashi, don muka da kuma shirin zai da sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Tattaunawa wadda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biyo mu tun farkon shirin, a cikin shimfiɗa na shaida muku cewar shirin ya karɓi bakoncin Honorable Malam wato Garba Umar, wadda yake masani ne akan tattalin arziki kuma ɗan siyasa mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kuma wadda yake ɗan takarar wato gwamna a jam'iyyar NNPP a wancan lokaci a ƙarƙashin wato a zabukan shekarar 2023. Akaramakallahu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, to Honorable, bari mu fara da kallon batun nan na ita wato wannan gwamnati da ta cika shekara 2 ƙarƙashin jagorancin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a jam'iyya ta APC, wanda tun ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023 da aka cire tallafin man fetur, an yi zargin cewar gwamnonin Najeriya ba su taɓa samun kuɗi, magudan kuɗi da gwamnatin tarayya ta tula musu ba a irin wannan lokaci, wadda ana ganin cewar hakan zai iya wato rage wa 'yan ƙasa raɗaɗin cire wannan tallafin man fetur ɗin a shekara 2, domin kuwa ya cewa shekara 4 ya kamata in an yi shekara 2 a iya waiwaya baya a iya cewa wani abu dangane da wannan gwamnati ɗin. Me za ka iya cewa dangane da shekara 2 ita wannan gwamnati?
To masu kallo da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko muna godiya ga Allah Madaukakin Sarki da ya ba mu dama zuwa wannan fili na tattaunawa.
Na'am.
Kuma muna roƙon Allah ya datar da mu akan abin da za mu faɗa daidai.
Amin summa amin.
Kuma ya kare mu daga faɗan abin da ba daidai ba.
Amin ya Allah.
To, farko dai, kamar yadda ka ce, an yi shekara 2 ta wannan gwamnati. Kuma a cikin shekara 2 ta rayuwar gwamnati ya kamata a ce abubuwa da yawa sun faru, kuma a wannan gwamnati ɗin abubuwa da yawa sun faru. Amma abubuwan da suka faru ko masu daɗi ne ga 'yan ƙasa ko kuma akasin haka ne, wannan kuma zan bar wasu 'yan ƙasa su yi
alƙalanci.
Su yi alƙalanci akan wannan abu. Amma ni dai a iya gani na, a shekara 2 nan a gaskiya abubuwa da yawa sun faru, kuma an samu koma baya sosai ta fanni da yawa, musamman tattalin arziki da kuma ƙaruwar talauci da kuma al'umma da suka fada cikin talauci a ƙasar nan ta Najeriya a cikin wannan shekaru guda 2. Batun kuɗi sun ƙaru, menene darajar wannan kuɗi da ya ƙaru? Sanda wannan gwamnati ta hau shekara 2 da suka wuce, alƙaluman canjin kuɗi tsakanin naira da dala naira 400 ne da wani abu kaɗan ko da 40 zuwa dala 1. A yau ana maganan 1,000 da kusan 600. Su kaga ana maganan kusan linki huɗu kenan aka samu. So a ƙasa kamar wannan ta Najeriya, idan aka samu wannan, an samu babban akasi, domin ba ƙasa ce wanda take dogaro da kanta wajen abubuwa da yawa ba. Yawanci abubuwan da muke amfani da su a ƙasar nan shigo da su ake yi. To idan shigo da su ake yi wayannan abubuwa yawancinsu, to kenan arzikinmu ya karye kenan, ba ci gaba yayi ba. An samu ci baya madadin a samu ci gaba ta fannoni da yawa, wanda a cikin wannan shiri watakila in lokaci Allah ya bamu dama za mu yi bayani sosai a kansu. Ina ganin kan cewa in mun ɗauki fannoni ɗaya bayan ɗaya, kowanne, tunda ita gwamnati ta yi ƙirarin ta samu ci gaba fannoni da yawa. Wani jami'in gwamnatin tarayyar Najeriya ma ya fita ya lissafa su kan cewa an samu ci gaba wannan abu, an samu ci gaba na wannan abu, an samu ci gaba, ya lissafa wajen fannoni wajen 40. In lokaci ya samu zan ɗauki wayansun su ɗaya bayan ɗaya mu gani ko ci gaban aka samu ko kuma akasin ci gaba aka samu a wayannan fannoni. Insha Allah.
Na to, a baga waɗannan abubuwa, idan muka kalli musamman kamar yadda wato minista ya fito yake ta bayanin irin ci gaban da aka samu daga abubuwan da suka kawo, sun yi magana abubuwan da ya shafi wato a wannan ayyuka da suke kammalawa, baiwa ɗalibai rance, sannan kuma ba wa gwamnoni kuɗaɗe domin rage raɗaɗin wato halin da aka shiga, da kuma abubuwan da suke ganin cewar sun samar da ci gaba da manyan ayyuka, musamman ma wannan babban aiki da ake daga Kalaba zuwa wato Lagos, wanda ya laƙume akalla kusan tiriliyan 15, wanda ake ganin cewar zai iya haɓaka kasuwanci a ƙasar nan. Shin ba ka ganin watakila sun kawo ci gaba a ta wannan ɓangaren?
To, farko dai bari mu fara mu ɗauki abubuwan nan ɗaya bayan ɗaya. Mu ɗauki shi tsari da aka yi na bayar da bashi ma ɗalibai.
Na'am, tallafi.
Tallafin ba tallafi ba ne,
bashi. Na'am.
Students loan ne. Na a ƙasa kamar Najeriya wanda ke da ɗimbin arzikin da muke da shi, maganan a ba wani bashi don ya yi karatu bai ma taso ba in akwai adalci a ƙasar nan. Magana ce ta a ba da ilimi kyauta ma dukkan ɗan Najeriya a kowane mataki kuma.
To, me yasa?
Abin da zai karanta in babu anan, har ma a kai shi ƙasar waje je karanta, ya samu ilimi, ya dawo ya mana amfani. Abin da ya sa shine, a wannan ƙasar Allah ya albarkaci Najeriya da dimbin arzikin da za mu iya yin wannan. Ƙasashen da ba su kai mu ba ma suna yi. Wayanda suka fi mu ma suna yi. Wannan an kwafa ne daga America, kan cewa America suna da tsari wanda mutum yakan ɗauki bashi na karatu in zai shiga jami'a da sauransu. Wannan tsarin bai daidai da Najeriya ba, saboda mu in ka duba fiye da kashi 60 na 'yan Najeriya suna cikin talauci. Don ka ce ka bayar da bashin, babu ayyuka, a yaushe zai dawo? Ina zai aikin da zai biya wanda ka bashi bashi?
Saboda ka ɗora masa bashi wanda har iya rayuwarsa ba zai iya biya ba.
Subhana.
Abu na biyu shine wannan tsari, madadinsa, madadin shigo da wannan tsari, a kawo ilimi kyauta ma 'yan Najeriya ɗaya. Na biyu, a mayar da shi wajibi dukkan ma'aikacin Najeriya a tabbatar da kan cewa 'ya'yansa ba su je makarantar kuɗi ba. Wannan da ya fi alfanu akan ba da bashi na karatu. Abin da ya sa na ce haka shine, yanzu makarantunmu sun lalace, ilimi ya lalace a ƙasar nan gaba ɗaya, gabar da yamma, kudu da arewa, saboda 'ya'yan manyan ma'aikatan gwamnati ba sa zuwa makarantun gwamnati. Rashin zuwan ya sa ana yin watsi da gyaran wayannan makarantu da kuma kulawa da su da kuma kulawa da yaran da suke karatu a wannan guri. Wannan tsari kawai yau in ka ce ma'aikatan gwamnati duk wanda ɗansa yake makarantar biya na private makaranta ya ɗauke ya dawo da su ko kuma ya bar aiki, na tabbatar maka zuwa baɗi makarantu sun yi kyau. Domin a garin nan misali, muna Abuja, akwai makarantu wanda a dala ake biya. Ai dala ba kuɗin Najeriya ba ne. Kuskure ne ya zamanto a ƙasan nan za a yi ciniki ma da dala, domin dala ba kuɗin Najeriya ba ne. Kuɗin Najeriya shine naira. Idan wannan gwamnati madadin duk wayannan tsari da ta yi, cewa ta yi kawai dukkan abin da za a yi na kasuwanci a ƙasar nan sai da naira za a yi. In ka shigo da dalar ka, ka je banki ka canja. To da yau naira mu da ta yi ƙarfi, tattalin arzikinmu da ya bunƙasa. Amma ka ce makaranta ma a Najeriya ba a ƙasar waje ba da dala za ka biya, Alhaji, ka yaudari kanka. Na tabbatar maka da kan cewa gwamnatinka ta yaudare ka. Domin maganar ita ce, ko dai naira ce kudinka da kake amfani da ita a ƙasar zamanka, ƙasa mai zaman kanta, mai independence, wato mai 'Yanci, ko kuma mu mu zamanto state ɗin America.
'Yanci.
Kuma idan dai mu Najeriya ƙasa ce mai zaman kanta, mai cin gashin kanta, to ya kamata a ce tattalin arzikinmu ya dogara ne akan naira ba akan dala ba. Babu wani dalilin da za ka sayi gida da dala. A nan garin in za a sayi gida, sai ga mutum ya buɗe buɗe ya cire maka dala, ya ce zai biya ka da dala.
Subhana.
Sai je Amerika ya sayi gida, ba a Najeriya ba. Wannan ya jawo dukkan kuɗaɗen shiga da ake samu a ƙasar nan, jami'an gwamnati da 'yan siyasa wanda suke riƙe da mukamai manya-manya suna wawasu da kuɗin gwamnati, saboda suna zuwa suna canjar da su zuwa dala, suna yin amfani da su. Wannan ya sa darajar naira ya gurgunce, kuma an samu ci baya ta wannan ɓangare, kuma wannan ya taɓa tattalin arzikin Najeriya.
Ba kaɗan ba.
To, in na tsaya a nan ma kawai, ina ganin kan cewa watakila na ɗan taɓa maka kan cewa wannan tsarurruka da aka yi guda biyun ba su kawo wani ci gaba sosai ba.
Kwarai da gaske.
To, kuma kamfanoni suna ta rufewa. Ka yi maganan kan cewa kamfanoni da dama sun rufe a ƙasar, ba su ma fara rufewa ba in dai wannan tsarin za a tafi da shi. Domin duk inda aka ce maka baka da wutar lantarki wanda wannan kamfanin za su yi amfani da shi wajen sarrafa abin da suke so su yi. Kai, hatta fa yanzu Najeriya fa an shiga wani zalunci wanda garin da kake zaune ko kuma unguwar da kake zaune shi yake jawo farashin da za ka biya na wutar lantarki. An ce wani abu Band A, Band B, Band C. Wannan zalunci ne karara ake wa 'yan Najeriya, domin an nuna maka wariya a ƙasarka. Wani ya biya kuɗi kaɗan a kan wutar da aka baka, shi aka bashi, kai kuma ka biya kuɗi da yawa. Ai yana haɓaka yin sata da almundahana da kuɗin jama'a, saboda da kuɗin jama'a ne za a biya wannan wutar. Duk wanda ka ɗora masa wannan ɗin, ƙoƙari yake ya samu yadda zai bi Ya samu kuɗaɗen gwamnati ɗin ya biya da su. Ko a gwamnatin jiha ne, a manyan birane na gwamnatin jiha, kamar headquarters kenan, capitals kenan na jihohi, da kuma na ita gwamnatin tarayya ɗin, wato a nan Abuja. A yawanci talakawa ba sa zama a cikin tsakiyar Abuja misali, haka kuma ba sa zama a tsakiyar Kano. To, idan ka ce ka ninninka fiye da sau uku kuɗin wuta, kowane kilowatt hour ka linka shi fiye da kashi uku. To ina tabbatar maka kan cewa gwamnatin dai da baka son ita ne za ta biya wannan kuɗi. Illa kalilan wanda suke harkokin kasuwancinsu. Wanda su ma kuma ka ja musu naƙasu a cikin harkokinsu saboda ba su san ta inda za su dinga samun kuɗaɗen da su dinga biyan wannan kuɗi. Kuma a ce har yanzu a Najeriya ana magana 6,000 megawatts, wato megawatts 6,000 muke iya fitarwa a ƙasar nan har yanzu. Raba shi ma, shi ma ana cikin matsala. Yau akwai, gobe babu, yau akwai, gobe babu. Hatta a nan Abuja ba mu da wuta na awa 24 a rana.
Ƙwarai da gaske.
A ɗauke yanzu ka ji tiri an dawo, ka ɗauka yanzu ka ji tiri ya dawo, ba ka da wani abin da za ka iya yin tattalin arziki da shi. Sai dai mu koma ga Allah, mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo sauƙi, kuma mu kawo gwamnatin da za ta tausaya wa ƙasan nan da al'ummata. Muna da arziki, muna cikin talauci, Allah ya sauƙa, saboda abubuwan da ya kamata mu kula da su ba ma kula da su.
Na'am. Kalli wasu manyan ayyuka na ci gaba wadda wasu suke zargi akwai bambanci, wato ana iya fifita wani yanki akan wani yanki, musamman ma yankin kudu maso yamma, wadda shi nan ne shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya fito, ana ganin ya fi fifita wannan yanki akan kowane yanki a Najeriya. Shin menene ra'ayinka dangane da wannan? Ko wajen ba da mukamai akwai bambanci tsakanin kudu da arewacin ƙasar?
Eh to,
Kafin ka amsa wannan tambaya, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo za mu. Masu kallon mu, shirin tattaunawa kenan da yake zuwa muku kai tsaye daga Abuja. Idan kuna biye da mu, kun ji tattaunawa ta take kasancewa. Za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai ɗora. A dakace mu.
Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Muna fatan za ku gafarce mu dangane da na'urar da muka je muka taɓa daidai wannan lokaci. A Honorable, barkanmu da dawowa.
Na'am.
To alhamdulillah, kafin mu tafi na jefa maka wani tambaya da yake nuna cewar ya kalli ita wannan gwamnati da zargin da 'yan arewacin Najeriya suke yi da wasu sauran yankuna na cewar ana fifita wani yanki akan wani yanki wajen ba da mukamai da kuma manyan ayyuka, musamman yankin da shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya fito, wato kudu maso arewacin, kudu maso yammacin ƙasar nan. Me za ka yi kai?
To, abin da zan ce a nan shine Hausawa sun ce kowa ya samu rana zai shanya. Mun tura wakilai zuwa majalisa a nan daga nan arewa wa'yanda siyasa ne a gabansu, ba abin da ya shafi al'ummarsu ne a gabansu ba. Ni kukana a kansu ne. Da rashin kulawa da abin da yake zuwa yana dawowa. Menene yake cikin bajet ɗin da aka kawo muku? In an zo saboda siyasa kawai ba ku duba ba, kuka ce kun amince a je a yi. Aka je aka yi fa, abin da ya biyo baya duka laifi dole mu kalle ku mu ce ku kai mana, kuka jawo mana. Ga misali, yanzu dukkan jihohi shida na North Eastern part na Najeriya, na wato arewa maso gabashin Najeriya, Taraba, Adamawa, Gombe, Bauchi, Yobe da Borno, biliyan 50 ne kawai aka yi budget na yin ayyukan hanya a cikinsu. Hanya guda ɗaya wanda ba a ƙididdige ma yaya hanyar da ya kamata zama kuma nawa ne adadin kuɗi da ya kamata a kashe, na Lagos zuwa Calabar, ana maganan triliyan 15 zuwa 16. Haba jama'a, in dai mulki ne na demokradiyya muke yi, kuma mu ne muka zaɓi Asiwaju Bola Tinubu a ƙasar nan ya zama shugaban ƙasa, ya je ya sake duba ƙuri'un nasa. Bai ci Lagos ba, ba yana masa gori ba ne, ai bai ci Lagos ba ko? Ko ya ci Lagos ne?
Bai ci Lagos ba.
To ai ya ci Yobe.
Ya ci.
Kuma ya ci Borno. Kuma ya ci Gombe.
Na'am.
Da dai sauransu, ko ba?
Na'am.
To ai tun da ya mun ba shi ƙuri'unmu, kuma mu mako ai ya kamata muna da haƙƙi a zaman mu na 'yan Najeriya ya yi mana adalci. Wannan gwamnati gaskiya tana da ƙaranci wajen adalci ma al'ummar Najeriya, ba ta daidaito wajen ayyukan ci gaba da ake a ƙasar nan. Mu idan muna mulki a zaman mu na 'yan arewa, misali Buhari ya yi mulki da sauran wayanda suka yi mulki daga nan arewa, Yar'adua ya yi mulki. A kullum saboda addinin Musulunci da muke yi, za ka ga ana ƙoƙarin daidaito tsakanin kowane ɓangare. In an taɓa nan, a taɓa nan, in an kawo abu a nan, za a kai a can. Amma banda a wannan gwamnatin, ma'aikatan da suke ɗiba su ba su mukamai duk 'yan Lagos ne. Mukamai, ina nufin mukamai masu daraja wanda za su iya yi cewa a yi a yi, wanda za su yi a hana a hana, ba wai mukami na je kana yi ka ba. Duk suna Lagos a ƙasar nan yau. Wannan hanya da aka ce za a yi akan triliyan 15, menene amfaninta? Babu hanya ne zuwa Lagos daga Kalaba? A yanzu ana magana ne na a haɗa dukkan manya-manyan garurukan jihohin ƙasan nan da layin dogo, wato railway kenan. Ya fi alfanu, ya fi amfani. Banda a Najeriya ba inda ake ɗaukan kaya masu nauyi a ɗora su kan kwalta. Za ka kai dutse, za ka kai rodi, za ka ɗauki manya-manyan injinuwa, za ka ɗora su akan manya-manyan motoci na safara, ko kuma motocin Dangote za su ɗauki buhu 900 na siminti, haka na BUA za su ɗauka. Yanzu an ma tsallake, da 600 ake ɗauka shine trailer, yanzu 900 ne trailer. A hau kan hanyoyin nan a yi raga-raga da su, ko nawa aka kashe akan hanyoyin, in ba a gyara railway ba zai aiki ba. Kuma an gyara railway ma aka, in ba a yi sa doka na kan cewa wayannan kayayyaki masu nauyi za a matsar da su ne ta hanyar railway, in ba wannan tsari muka yi ba, to hanyoyin mu ba za su zauna lafiya ba. Za mu yi ta kashe kuɗin banza ne. Kuma kullum ina faɗa, yau ma kuma zan sake nanata, mu ne duk duniya muka fi tsadar kwalta a duniya. Duk duniya bayan da ya kai mu yin tsadar kwalta. Ana yin kilomita 1 na kwalta, an kaji kuɗaɗen biliyoyin da ake yin kilomita 1 na kwalta. Abun al'ajabi ne, banda a Najeriya, duk duniya bayan da za a yi wannan. Ba rodi za a saka ba, ko me za a saka, in ma rodin kawai za a shimfiɗa, kai ƙarfe ma za a shimfiɗa, bai kamata ya yi wannan kuɗin ba.
Kuma muna yaudarar kanmu ne idan mun ce za mu ci gaba tafiya haka. A yanzu kaga zuwa shekara ta baɗi 2026, ana maganan kan cewa dukkan kuɗaɗen shiga da Najeriya za ta samu zai tafi ne wajen biyan bashi.
Subhana.
To me amfaninsa? Me aka yi da bashin da aka karɓo din? Me aka yi da shi? Ina yake a ƙasa? Ai kana karɓo bashi ne ko na ciki ko na waje ko daga nan Najeriya, ai za ka iya karɓan bashi. Ba akwai sukuk ba?
Na'am.
Ai tsari ne aka yi wanda za a nemi bashi ta hanyar Islama, a yi kwaltar, a dinga biya a hankali. Kuma wannan tsari ya samu karbuwa, har kudade ma yawa suke. Don menene za ka je ƙasar waje ka nemo bashi? Don menene? Kuma don me za a bar kamfanonin nan babu tsari? Ya kamata a yi clusters inda kamfanoninku suke manya-manya masu amfani fitar da kayayyaki masu nauyi, a ja railway a kai gurin, a hada da inda kasuwa take. Misali, Dangote yana Ojagbana, yana wannan Obajana a Kogi. BUA yana shi ma nan kusa da wannan wurin, yana Edo. Mangal shi ma ya kafa sabon kamfani shi ma a Kogi. To ai ya kamata a ce akwai railway da ya shiga ta wannan wuri, ya tsaga, ya zo ya tafi Abuja, ya hadu da wanda yake Abuja, ya tafi Kaduna, ya je Kano, ya tafi Maiduguri daga Kano da dai sauransu. A biya har hade ko ina, saboda ana neman siminti, siminti ya tafi ta wannan wuri. Haka kuma a Ajaokuta, in Allah ya yi an samu gwamnati mai adalci wanda za ta iya gyara wannan wuri, a fara fidda rodi, shi ma a dinga safararsa ta hanyar railway ana kai shi inda ya kamata.
Na'am. A honorable, ka ɗan yi batun maganan bashi ɗin nan. Menene ra'ayinka dangane da bashin nan na baya bayan nan da shi shugaban ƙasa ya nemi majalisa ta sahale masa ya je ya ce, wanda akalla an kwatanta kuɗin ya kai akalla kusan tiriliyan 9, tiriliyan 39, wadda ake gani ita gwamnati ta bayyana cewa za ta yi amfani da waɗannan kuɗaɗe wajen biyan tsofaffin ma'aikata basussukan su, ma 'yan fansho, tare da batun maganan kiwon lafiya da harkan ilimi da dai makamantansu?
Wannan duk ba gaskiya ba ne. Wallahi duka wannan yaudara ne. Babu duk wanda a majalisa ya je ya sa bakinsa ya yarje wa wannan gwamnati ta ciwo bashin kuɗin ƙasar waje, wallahi tallahi bai yi ba adalci ma wanda suka zaɓe shi ba. Babu wani dalilin da za a dinga zuwa ƙasar waje ana ciwo bashi mai ruwa wanda ba kai ba, 'ya'yanka ba ko jikokinka ba za su gama biya ba. Wanda dalili ne zai sa ka yi budget wanda sai ka dinga ɗebo bashi na ƙasar waje? Ai wannan ya nuna raunin tsarin da muke da shi. Kasan nan in kana duba za ka yi tsammanin kan cewa abin da ake kira formal sector, wato irin su bankuna, manya-manyan kamfanoni da 'yan kasuwa da sauransu, su ne kashin bayan economy.
Ƙwarai da gaske.
Amma fa 'yan kasuwan mu ƙanana wanda suke hada-hada ƙauyuka da birane ba sa ma cikin lissafi, kuma su ne ƙarfin tattalin arzikin ƙasar nan, ba wayancan manya-manyan kadai ba ne. Su ma wayancan ɗin suna nasu tallafawa wajen hada-hadar da kawo ci gaban tattalin arziki, amma wayannan ƙananan da baka lissafi da su ɗin, inda an kawo su a cikin lissafi da hanyoyin kuɗaɗen shiga ɗin da sauransu ɗin da yawa ne. Kuma ko bashi kake nema a ƙasar nan yau da aka yi sukuk, ai da aka fara ba da ya tsammanin kuɗaɗen da za su iya shigowa wannan har za su zo su zama sun yawa ma. Ana neman biliyan 10, za ka ga ana shirya da aka kawo biliyan 30 ma.
Kwarai da gaske.
Akwai kuɗi a ƙasar nan, akwai arziki a ƙasar nan. Mu tsara, mu nemo hanyoyinmu na tattalin arziki, mu kawo zaman lafiya, saboda rashin zaman lafiya shine ummul haba'isa na kakanikayen da muka samu kanmu a ƙasar nan a yanzu, halin kakanikaye da muka samu, halin da muka samu kanmu yanzu a cikin a Najeriya.
Amma an jiyo shugaban ƙasa yana cewa a yi haƙuri, a ƙara bashi lokaci dangane da yadda al'amura suke ta wakana. Ba ka ganin watakila idan aka bashi lokaci kamar yadda aka yi a tsohuwar gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, shi ma da ya ringa ba da haƙuri yana rarrashin mutane, watakila idan aka bashi lokaci ya iya gyarawa
To Buhari ya gyara ne? Me ya gyara?
Na lalle dai.
Da ya ba mu haƙurin aka ce an yi haƙuri din, me ya gyara? Ai yawancinsu suna zuwa mulkin ne ba tare da sun shirya ba da sanin me ma suke so su je su a mulkin ba. Har yanzu Ina kan bakata a Najeriya kan cewa idan an yi niyan a kawo zaman lafiya a ƙasar nan, bai buƙaci fiye da kwana 30 ba. A cikin ƙasa da kwana 30 za a yi kaf a ƙasar nan, za a iya kawo zaman lafiya. Ba wai wani abu ne ya sa na faɗi wannan ba. Abin da ya sa na faɗi haka shine ba zai yiwu ana gani an san inda wayanda suke yin wannan abubuwan suke, kuma ba za a kai musu hari ba, sai a ce sojojinmu suna camp. A je a samu wani wuri a kewaye, a yi rami da gireda, a tattona rami yadda motocin wanda suke kawo musu hari ba za su shigo su zo su shiga barikin su din ba. A yi musu bariki, an tara su a ciki, an tara makamai an ajiye. Waye taɓa yaƙi yana zaune a gidansa yana jira a kawo masa hari kuma ya tsamman nasara? Wannan har abada ba zai shiga kaina ba, kuma ba zai shiga kan 'yan Najeriya ba, cewa wannan akwai wani gwaninta da ƙwarewa a sha'anin yaƙin da ake yi da ta'addanci da sauransu a ƙasar nan. Ba zai yiwu ba mutane suna riƙe da dazuzzuka, suna riƙe da ƙananan hukumomi da garuruka da birane ƙanana-ƙanana a cikin ƙasa. 'Yan ta'adda za su iya tafiya kilomita 100 ba tare da sun ga jami'in tsaro guda ɗaya ba. Haba jama'a, kuma kai tsammanin za ka samu zaman lafiya? Kuma ka san inda suke, ba za ka iya kai musu farmaki ba, sai dai ka jira sai sun kawo maka farmaki. Ku tuna fa kwanan nan aka kai hari ga sansanin sojoji a Marte.
Ƙwarai da gaske.
Wannan ai abin kunya ne. Aka zo aka yi gargaraga, aka kashe wanda za a kashe, aka kwashe makaman da za a kwasa.
Tabbas.
Kuma babu hujja, babu dalili. Yaƙi ake yi, kafin ka bar mutum ya shirya har ya zamanto kan cewa yana zaman da yana da hanyar da zai je ma ya kawo makaman ko kuma a yi training ɗinsa a cikin jeji da sauransu, ka kawo masa yaƙin har gidansa, har cikin dajin ka kai masa, ka fafare shi. To shine wannan, shine kayan yin yaƙi. Amma in ka zauna a cikin sansani kana jira sai an kawo maka hari tukuna kai za ka mai da martani, ai baka shiri ba. Aha.
Ya ka kalli dawowan hare-haren wato ƙungiyar Boko Haram tare da tsananta kai hare-hare a ɓangaren arewa maso yammacin ƙasar nan, ta ɓangaren Lakurawa da ɓangaren Mamuda na jihar Neja, na jihar wato a jihar Kwara, sannan kuma ga 'yan fashin daji suna ci gaba a gefe guda, kuma ga wato su waɗannan batun magana a su rundunar sojojin Najeriya na sama inda suke sake bama bamai akan wato su kuma 'yan su ko fararen hula, wadda shine na baya bayanan da aka yi yanzu yanzu shine na jihar Zamfara, wadda aka kashe akalla 'yan sa kai kusan mutum 20, wanda ana ganin cewa suna ƙoƙarin fafaran su waɗannan 'yan ta'adda ne, kuma aka sakar musu bam bisa kuskure, wanda abun nan ya faru ba ɗaya ba biyu ba, amma an gagara ɗaukar matakin kiyayewa.
To ai ba za a iya samun daidaito a cikin wannan al'amari ba sai an duba tsarin da aka yi na shi kansa a rundunar sojoji na Najeriya. Ba zai yiwu ka yi theater commander misali, don misali da North East inda ni na fi sani. Ba zai yiwu ka yi theater commander kan cewa kana da theater commander wanda shine shugaban rundunoni duka na wannan ɓangare na arewa maso gabas da dukan sansani da suke wannan wuri, kuma ya zamanto baya da wato authority, me kai kafin iya Hausan wata me, ba shi da cikakken iko akan sojojin sama, kai ba shi da shi ma kwata-kwata, ba shi da ba ha kuma na theater commander, kuma ba shi da iko akan 'yan sanda, ba shi da iko akan SS, ba shi da iko akan kowa, sai sojoji kawai. To idan ba shi da iko, me yasa ka kira shi theater commander? Ai theater of war kenan kake magana. In ya zama theater commander kuma yaƙi ake yi, kuma yaƙin da ake nan dole ya zama to ka bashi dukkan iko da ya kamata. Shi zai gaya wa sojojin sama, "Ku zo ku sa bom a nan." Shi zai ba da command kan cewa ga yadda za a yi, ga yadda za a yi synchronizing yaƙin tsakanin sojojin ƙasa da na sama. Ai in baka yi wannan ba, ba za ka samu nasara ba. Sai da dinga ganin kan cewa to yanzu an kai hari a nan, tunda babu wanda ke da authority, wanda yake da cikakken iko akan sojojin saman da na ƙasa gabaki ɗaya, to kaga sai ka nemi Wanda ke da iko da sojojin sama ya bayar wa sojojin sama izini su zo su yi bom, su jefa bom, su kawo maka. Kafin wannan lokaci ya riga ya tafi. Kuma ba za ka iya shirya yakinka a zamanka na theatre commander ba, ba tare da ka san menene kake da shi a sama ba. Yanzu duniya ta canja, yakin a sama ake yin sa fa, ba a ƙasa ake yin sa ba. Nan ƙasa za su bi ne su dinga sharewa abin da ya dan rage ana kakkabewa. A sama za a yi bom, za a kashe mutane da yawa a cikin lokaci kankani. So dole sai kana da authority, sai kana da cikakken iko akan dukkan bangarori kafin ka samu nasara a cikin abin da ake. Yaushe za ka tsaya kana cewa kana neman sojojin sama su kawo ɗauki, an kai hari a nan gurin? Sai an je an nemi babban kwamandan sojojin sama yana bacci a gidansa, sai an rasa ma wanda ma zai ma gaya masa kan cewa fa ga abin da yake faruwa. Tukunna a fara neman, in an tashe shi a gaya masa, ya ce to wanda ke da jirage na sama da yake wuri kaza ya tashi ya kai ɗauki, ko kuma na wuri kaza su tashi. Ai ba zai yi aiki ba. Gaskiyar magana shi Najeriya tana cikin yan yaƙi ne yanzu da wayannan abubuwa.
Kenan kana nufin a canza dabarun yaƙi ko kuma a sabunta yadda ake harkar tsaro a Najeriya?
Dole ai sai an canja shi. In ba canja shi ba, za a kai ga nasara ba. Ai a wasu ƙasashen da kake ji labari suna da sojojin masu suna da tsari na security mai ƙarfi, yawanci abin da ake yi shine chief chief da kake gani mu yanzu su ne suke da ƙarfi, kamar cewa army staff, chief of naval staff, chief of air staff, su training ne kawai, su training ne kawai a ƙarƙashin su. Makarantun sojoji da za su da na sama da na ƙasan da na navy din, wanda za su fitar da hafsoshin sojojin su fito su yaye su. In suka yaye su, kawai za su miƙa su ne daga defense headquarters. Defense headquarters suna da navy, suna da army, suna da air force, suna da kowa da kowa. Duk wannan yana ƙarƙashin defense headquarters. A nan ne minister of defense yake, a nan ne manyan hafsoshi din suke gabaki ɗayansu. Wanda in ka tashi haɗawa, misali in kana Port Harcourt misali, kana da rundunar sojoji wanda za ta kula da wannan guri, za ta kula da gabar maso kudu maso gabar da dai sauransu. To saboda ruwa da kuma yadda wurin yake, za ka yi ka saka shi ƙarƙashin shugabancin naval officer, ƙarƙashinsa ka saka soja, ka saka kuma air force. To dukkansu suna ƙarƙashin wannan naval officer ɗin, kuma yana da iko akan dukkan waɗannan jami'ai na soja, na sama ɗin, na ruwa ɗin da na ƙasan, duk gaba ɗaya suna ƙarƙashin commander guda ɗaya. To haka ake yi. So idan baka yi wannan tsari ba, to kullum abin da kake yi shine ba ka yin amfani da ƙarfin da kake da shi din a lokaci guda. Saboda yanzu misali muna da chief of defense staff. Chief of defense staff ba shi da soja a ƙarƙashinsa. Zai je yi wa cewa army staff magana ko ya yi wa wannan magana ko akwai abin da ake kira joint operations. To idan za su joint operation ne, to shine abin, saboda ya taba navy, watakila ya taba air force, ya taba abin, sai ya zo ƙarƙashin defense headquarters, sai ya zo ƙarƙashin chief of defense staff. Amma dan ne saboda shine kawai zai iya kawo su. To shine saboda a sauƙaƙa wayannan abubuwan, sai ka janye sojojin ka dawo da su gaba ɗaya ka kau ƙarƙashin command guda ɗaya a defense headquarters. Shine zai fi sauƙi. Amma yanzu ana na ana ta kokowa, waye zai zama chief of army staff, waye zai chief air staff? Chief of air staff, chief of branch chiefs ne kawai, su yi training ne kawai. NDA na ƙarƙashin ka, Jaji na ƙarƙashin ka, kaza na ƙarƙashin ka. Wajen da ake training alaji shine suna horo ne kawai. Amma in an kare horo, to coordination na security din yana ƙarƙashin defense headquarters, baya ƙarƙashin chief of army staff ko chief of naval staff. Yana nan inda an kawo kowa da kowa ƙarƙashin inuwa guda ɗaya. Kowane command za ka yi, akwai air force, akwai navy, akwai army, akwai kuma different arms na wayannan services. Akwai masu helicopter, akwai masu fighter jets, akwai wannan, akwai masu kaza, masu kaza. Jirgin ruwan kaɗin ma akwai jiragen ruwa manya-manya wanda Za su sauka akan jirgin ruwa, jirgin sama zai sauka akan jirgin ruwa da dai sauransu, kuma dukkansu suna ƙarƙashin komanda guda ɗaya. Kuma na ƙololin shi yake da alhakin lura da dukkansu gabaki ɗayansu, saboda kowa da kowa in ya gama, an gama horar da shi, ai kawai nan za a dawo da kai. So kowa da kowa yana ƙarƙashin shugaba guda ɗaya. To ta wannan ne za ka yi ka samu yanzu misali, yanzu a arewa maso yamma misali, kawai kaga jirgi kawai ya taso, babu tsari, babu wani abin da ya hada sojan ƙasan da na sama sosai, saboda ba sa karɓan umarninsu ta ɓangare guda ɗaya, daga wuri guda ɗaya. Wannan na karɓan umarni ne daga can, wannan na karɓan umarni daga nan. So idan suka karɓa umarnin, kuma umarnin da shi hafsan hafsoshin sojojin sama misali ya ba wa ma'aikatansa kan cewa ku je ku yi abu kaza ne, saboda shi an gaya masa ne kan cewa a wuri kaza akwai abu kaza. To ai ba a tsaye ake ba. Mai yiwuwa kafin jirgin ya taso minti 5, so wayannan sun gudu da abun hawansu, sun bar wannan wuri, sun bar wayanda suke bin su. Kaga in ka zo kai an gaya maka nan ne, kai kuma kana sama, kana ganin mutane da makami a hannunsu wanda suna bin wayancan din ne. Wayancan din sun kaura, sun gudu daga wannan wurin, kaga su za a kashe. In ba a same su ba, farar hula da suke wannan wuri sai su ne za su kare da cutuwa, su ne za a kashe. So kaga duk wannan ai kaga ba a shirya ba ne. Idan babu dangantaka tsakaninsu, ai ba a samu tsari wanda zai haɗe su wuri guda ba ne. Inda suna ƙarƙashin jami'i guda ɗaya ne, kwamanda ɗaya suke da shi a arewa maso yamma misali a ce yana Kaduna ko yana Kano, sojojin ƙasa na sama da kowa suna ƙarƙashinsa, ai shi zai tsara yakinsa, kuma a ƙarƙashinsa akwai Air Force ɗin, akwai Navy ɗin, akwai kowa da kowa. So kowa zai kawo ƙwarewarsa, kowa zai zo da basirarsa kan cewa abu kaza na ga zama za a yi a tsara yaƙin kansa, a fitar da jadawalinsa cewa ga yadda za mu yi, ga yadda za mu yi, ga yadda za a yi, ku ga abin da ga san da za a fara wannan abin, ga san da za a kare shi. To haka ne ya kamata.
Al'ummar jihar Yobe sun ta kiraye-kiraye ka zo ka tsaya a shekaru 2 nan wanda ya kai ga shekara 2 nan, wato gwamna Mai Mala Buni ya kalli.
Gaskiya a wannan gabar sai na baka haƙuri, saboda idan al'umma tana da zaɓi sai ta yi zaɓinta, to shikenan babu wani magana nan gaba, sai dai ka yi mubaya'a a tafi da abin da ake yi. Don yanzu ni na tsaya zaɓe misali, mutane sun ce ni ba ni suke so ba, sun zaɓi wanda suke so saboda suna ganin ya fi musu. To ni ma shi ne ni na haƙura, na bar wa Allah, ko ma me ya faru daga Allah yake, alhamdulillah. Kuma ba wani abun damuwa, ina ci gaba da rayuwata. Kuma alhamdulillahi rayuwa sai dai gaba ta yi, ba wani abun damuwa a cikin wannan al'amari. Dama in ka ce ina son ba da gudunmawa, aka ce ba kai za ka ba da gudunmawa na ba, baka iya ba, ko kuma abin da kake so ka yi ba shi muke so ba, shikenan aka ɗauka wancan, sai kai mu baya wancan ne ya ci gaba da abin da yake yi. Ba mu kai gabar da a yanzu ya yi sauri, ni a ganina, ko da yake na ga har shugaban kasa ma yana buga post, ana buga postarsa, ana ta cewa kaza kaza, babu wuri kaza kaza, ana ta abin an fara siyasar, na sani a sama. To amma ni ina so ne mu yi la'akari da kan cewa watakila kasan ba a fara siyasar ba tukuna. Ai yanzu ana maganan maja, ana maganan kaza, ana maganan kaza, babu abin da ba a magana yanzu.
Kwarai da gaske. To shi ma maganar majan dama akwai shi a cikin abin da mu tattauna. Ya hankali batun haɗaka da ake ƙoƙarin za a yi domin ganin cewa an tinkari jam'iyyar APC a shekarar 2027, idan ka duba waɗanda suke cikin wannan haɗaka.
To, haɗaka ya zama wajibi, amma ko waɗanda za su yi haɗakar mutane ne waɗanda Za su kawo wani sauyi ko kuma za a ci gaba da abin da ake a da? To shine kuma inda gizo ke saƙa. Ni na sani kan cewa in ana so a kawo ci gaba a ƙasar nan, to maganan haɗaka ta zama wajibi. Ya kamata a yi haɗaka, a kawo mutane na gari wanda za su kawo canji a ƙasar nan, a haɗa kai, a saurari jama'a. Ba wai kawai 'yan siyasa su haɗu ba ne. 'Yan siyasa su haɗu kuma su saurara wa jama'a, su saurari jama'a, me jama'a suke so, me ake so a yi, ya ake so a yi, waye ake so ya jagoranci yin wannan abu. Amma idan wayanda suka samu dama a baya su ne a yanzu za su zo su yi haɗaka, to za su yi haɗaka ne su shugabanci wannan haɗaka saboda abubuwa da dama. Na farko, suna da kuɗi. Na biyu, suna da dama. Na uku, watakila suna ganin su ne suka fi iyawa. To idan duk wayannan abubuwan suka taru a wuri guda, to lallai akwai matsala. Ya kamata kowa ya ajiye bukatarsa. Kar a duba manya-manyan sunayen nan da suke filin haɗakan nan a yanzu. A koma ƙasa, a nemi mutane wanda ke sun san damuwar jama'arsu, kuma jama'arsu sun yarda da su, kuma su jama'arsu sun yarda da su, su ma sun yarda da jama'arsu, kuma sun san ciwon da yake damun mutanensu. A zo a yi wannan haɗaka, a yi tafiya tare, kuma a yi abun domin ci gaban al'umma. Amma a yanzu yadda abun yake tafiya shine, wannan ya zo shi babba ne, ya kawo mukarrabansa wanda yake tare da su, wanda suke tare a kullum, wanda suke su ne sojojinsa.
Wataƙila suna tare a can a ɗaya jam'iyyar da ya baro.
Yawwa, ya zo da su, wancan ma ya zo da nasa, wancan ma ya zo da nasa. To ai ba dole ne ya zamanto kan cewa wayan da ka kawo ɗin nan daga jihohi daban-daban su ne mutanen da suke wannan jihohi suke sauraron su ba.
Tabbas.
Abin da zai faru a wannan zaɓe mai zuwa, insha Allahu, shine, insha Allahu, in Allah ya yarda, abin da zai faru shine talaka zai nemo wa kansa hanya a ƙasar nan.
To me yasa ka faɗi haka?
Abin da yasa na faɗi haka shine tura ta kai bango.
Na'am.
Tura ta kai bango, Alhaji.
Akwai alama. Na'am, ƙwarai da gaske.
An ce jiki magayi.
Haka aka ce.
To ba jiki magayi ba ma, jiki ya ji ɗoɗar kuwa, ya ji yadda ya kamata, komi ya maɗu.
Komi ya ji sosai.
Sosai kuwa.
Na to ƙwarai da gaske. To a ƙarshe, kusan lokaci yana ta hararo mu, idan muka kalli matsalolin Najeriya yanzu, me ya kamata talaka ya yi?
Talaka ya san 'yancinsa, ya san ba mai yi masa sai Allah, sai shi da kansa, kuma ya tashi ya tsaya.
Na'am. Idan muka koma batun magana haɗakan nan, an jiyo Shehu Sani a jiya yana bayyana cewar ya kamata shugabannin Arewa ya zama wajibi a kansu su mara wa shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu domin ya kammala shekaransa 8. Ya kake kallon wannan furuci na Shehu Sani?
To ka san kowa yana da 'yanci a ƙasar nan ya faɗi abin da yake so.
Ra'ayinsa ya faɗa.
Ya faɗi ra'ayinsa.
Na'am.
Kuma in mai faɗi wawa ne, ai masu sauraron sa ba wawaye ba ne. Ai mun san abin da muke yi.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ƙasar nan ce ai ko?
Na'am.
To.
Na'am.
A je dai za mu ga inda abin koko za ta kaya ai.
A ƙarshe, menene a kiran ga manyan ƙasa, musamman 'yan arewacin Najeriya, domin ganin cewar irin abubuwan da ake musu yankin yana komawa baya?
Ai yanki dan dole ya koma baya. Farko, rashin zaman lafiya. Muddin ba a dakushe rashin zaman lafiyan arewa ba, ba arewan kaɗai ba, duk Najeriya sai ta ji a jikinta nan gaba.
Subhana.
Domin manomi ba iya zuwa gonarsa ya noma.
Ƙwarai da gaske.
Mai kiwo ba iya fita ya yi kiwonsa. Makiyayi kenan. Ɗan kasuwa baya iya tashi daga guri nan ya tafi can don ya siyo ya zo ya sayar. Abubuwa sun tsaya cik. Wanda ke jari kaɗan da jari kaɗan da wanda ke da matsakaicin jari, duk an rushe su, sun zama talakawa, sun zama jarin babu.
Subhana.
Abin ba shi da daɗin faɗa, Amma koya aka yi a irin wannan guri, dole sai ka faɗi gaskiya. Tsarin da muke kai a yanzu ba zai haifar mana ɗa mai ido ba. Dole sai an yi maganan zaman lafiya a ƙasar nan, kuma sai 'yan Najeriya talakawa sun san kan cewa makaroni ko Indomie ko Taliya, in dai shi za a baka ka zaɓi wanda zai shugabance ka, to ka shirya.
Taliya.
Domin idan shugaba adali ne, za ka samu adalci. Idan ba adali ba ne, ba za ka samu adalci ba.
Kwarai da gaske. Na'am.
So kai ka kawo kanka. Saboda haka dama ce wannan ƙuri'a da kake gani, Allah ya ba mu dama, kowanmu yana da wannan ƙuri'a. In ka ce ba za ka jefa ƙuri'a ba, kai babu ruwanka, to da ruwanka.
Kwarai da gaske.
In ka ce za ka yi yadda kake so don son kanka, za ka yi ɗin, amma kuma in an yi juyin juya hali, wani abu ya faru, an zaɓo wanda ba zai maka alkhairi ba, kai ma sai ya shafe ka.
Kwarai da gaske.
Wanda suke zama a gida ba sa fita zaɓe, wanda sun fi kashi 60 na al'ummar Najeriya, musamman arewa, ku shirya ku fito ku yi zaɓe. Shiru ba zai yiwu ba. Ba na yin siyasa ba zai yiwu ba. Ko a gidanka kana siyasa, kuma ko ka so za ka zaɓa, ko baka zaɓa ba za a zaɓa maka.
Tabbas.
To mutanen kirki suka ce ba za su yi siyasa ba ko kuma ba za ma su yi zaɓe ba, to su shirya, mutane kalilan waɗanda ba su ne mutanen kirki ba za su zaɓa musu mutanen da ba su da kirki, kuma ƙasa ba za ta ci gaba ba.
To wannan haka yake, muna godiya ƙwarai da gaske. Sai dai akwai wani sako da kake so ka isar wa 'yan Najeriya, sai mu yi amfani da minti ɗayan da ya rage mana.
To ni sako na ga 'yan Najeriya dai kamar wanda na fara faɗa ne. Dukkanmu ya kamata mu yi karatun ta natsu yanzu. Babu zaman lafiya arewa da ma Najeriya baki ɗaya.
Kwarai da gaske.
Babu tsari wanda yake yanzu a ƙasa wanda zai kawo ci gaba na tattalin arziki da kuma ci gaban al'umma da kasuwancinsu da nomansu da kiwonsu. Babu tsari a ƙasa wanda a yanzu ni na gan shi wanda zai juya wannan al'amari ya dawo da shi kan layi. Saboda haka 'yan Najeriya talakawa musamman, ku tanadi ƙuri'unku. Zaɓen da za a yi na gaban nan zaɓe ne na halinka ka tsira da halinka.
Na'am. To wannan haka yake, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan a amsa wannan gayyata tamu da kai. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, za mu ja linzamin shirin saboda hali na lokaci, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai kuma babban bakon nawa da kuka gamu tare da shi, Honorable Malam wato Umar Garba, wadda yake dan siyasa kuma masani akan tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, wanda kuma ya yi takarar gwamna jam'iyyar NNPP a shekarar 2023. Sai abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, nake mana fatan mu tara da kowa wani shirin idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Amin.
Kai.